حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul Qurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul Qurashiyu sallallahu alaihi wasallam. Salati da aminci su tabbata ga matayensa da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu karamci, ku sani zamani yana zuwa kuma ya tafi, kwanaki suna jujjuyawa. Da a ce rayuwa tana dawwama ga wani, da mu ɗin ba mu zo ba. Da ta dawwama ga waɗanda suka gabace mu, da ba a tafi da su mu kuma an zo da mu ba. Da a ce mulki yana dawwama a hannun wani, da a ce mulki ya dawwama a hannun 'yan baya, da na yanzu ba su ga samu mulkin ba. Haka Allah ike jujjuya rayuwa. Da a ce dukiya tana tabbata a hannun mai ita, da Allah bai kashe waɗanda suka mallake ta ba a zamanunnuka da suka gabata, kuma ya ɗauke ta ya danƙa wa waɗanda yanzu suke rayuwa. Kamar haka ne kai ma yau za a wayi gari Allah ya tafi da kai, ya karɓe mulkin hannunka, ya danƙa wa waninka, ya karɓi dukiyar hannunka, ya danƙa wa waninka, ya karɓe gidan da kake rayuwa da shi, ya bayar da shi ga waninka. Zamani da kake kaiwa ka komo a cikinsa, sai ya karɓe shi daga hannunka, sai kuma ya halicci wasu, su ne za su rayu a cikin zamani. Allah ice wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Ga sunan kwanaki ne kuke gani muke jujjuya su tsakanin mutane. Wani mawaƙi ya ce fa yawmun alaina wa yawmun lana. Ice wani lokacin muna cikin kunci, ba ma jin daɗi, in an je yaƙi a kanmu ake nasara, wani lokacin kuma mu ne muke nasara. Wai ce wa yawmun nusa'u wa yawmun nusar. Wani lokaci mu ji kunci da ɓacin rai, wani lokaci kuma mu ji wa mu yi farin ciki, wani lokacin a ɓata mana, a cuzguna mana, wani lokacin kuma wato ainihin a faranta mana. Allah ice walaula daf'ullahi nasa, ba daban Allah da ike amfani da mutane i wato ainihin tankaɗe wasu mutanen ba, ba'dahum bi ba'din, sashin su Allah ya ɗau wani sashi yayi maganin wasu sashi da shi. Ice ba dan haka ba, la fasadatil ardu, da duniya da ban ƙasa ya lalace. Walakin Allah zu fadlin alal alamin, sai dai Allah ma'abocin falala ne ga halittu baki ɗayansu. Sai Allah ya ɗauki wani sashi na ɗan adam ya yi maganin wani ɗan adam da shi, ya ɗauki wani sashi na mutane ya jarrabu waɗansu mutane da shi, ya tafi da wasu mutane, ya wame gurbinsu da wasu mutane. Allah ike bayani a cikin wannan aya cewa shi ɗin yana ingije waɗansu mutane da waɗansu mutane, subhanahu wa ta'ala. Wasu daga cikin ƙurra'u suka karanta walaula difa'ullahi nasa, addifa ba dan tankaɗewar Allah da yake wa mutane da ‘yan uwansu mutane ba, da fasadi ya yaɗu a ban ƙasa, da zalunci ya yi yawa. Amma sai Allah ya ɗauki wani sashi na mutane.
Sai maganin waɗansu mutane da shi. Haka ike yi subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce wannan ayar tana nuna ma sunnar Allah subhanahu wa ta'ala da take nuna ma babu wani abu da yake tabbata. Allah yana nuna ma lallai yana da sunnatul khalafiyya. Duk wani abu da ka gani, Allah yana tafi da shi ya maye gurbinsa da waninsa. Allah yana fitar da tsirrai, sai ya tafi da su ya maye gurbinsu da wasu ‘yan uwansu tsirrai. Allah yana tashin mutane, sai ya tafi da su ya maye gurbinsu da waɗansu mutane. Allah yana yin masu mulki, ya tafi da su ya maye gurbinsu da wasu masu mulki ɗin. Haka Allah yake yi. Allah baya barin wani abu ya dawwama. Allah ya ƙi ya samu kini wanda wato ainihin zai zama sa'a a gare shi, ta yanda zai zama dawwamamme yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake dawwama. Wannan yana nuna ma wannan duniya ba ta dawwama ga kowa. Lau za ka same ta kana cikinta, wani lokaci sai ka tsinci kanka ba ka cikin wannan duniya ɗin. Irin wannan da ka gani haka yake 100% dangane da dauloli. Za ka tarar da wata daula tana tsaye, ita ce daula a duniya da ake jin tsoronta, ita ce super power, sai Allah ya zo ya tafi da ita, sai kuma ya zo da wata. Yanzu ana maganar super power, idan ana maganar America, sai ka ce ba a yi Rumawa ba, ba a yi Farisawa ba. A baya-baya sai ka ce ba a yi USSR ba, kamar Rasha ba ta riƙe wato ainihin super power a duniya ba. To haka kuma wataran Allah zai tafi da America, sai kuma ya tashi wata daula ɗin. To haka masu mulki Allah yake mu'amalantar su, yanda yake mu'amalantar 'ya'yan Adam, mutane ɗaiɗaiku, yau gare ka, gobe ga waninka, haka Allah yake mu'amalantar dauloli ma. Yau ke ce kike cin karenki babu babbaka, sai wataran kuma Allah ya tafi da ke, sai ya zo wato ainihin da waninsa. Kamar haka ne muke gani a waɗannan kwanaki, ta yanda wato ainihin Allah i tafi da mulki na ɗaya daga cikin azzalumai na duniya, wanda fasadi ya yaɗa a ban ƙasa ta sanadinsa, aka yi wa mata fyaɗe, aka kashe mata da yara ƙanana, aka rushe gidaje, aka rushe masallatai, aka cika firzunoni da bayin Allah waɗanda ba su taka ba, ba su zubar ba. Laifinsu kawai su Ahlus sunnati ne wal jama'a. Laifinsu kaɗai sun ce ba za su yi addini ba sai irin na manzon Allah. Laifinsu kaɗai sun ce magabatansu, salafus salih ɗinsu, su ne sahabban manzon Allah. Laifinsu kaɗai sun ce ba za su yi addinin Shi'a ba. Ya ci mutuncinsu, ya aka yi musu fyaɗe, aka kashe wasu, aka zubar da jinin wasu, aka danna wasu a cikin prison tsawon shekara 24, tun 2000 a watan Julai da ya karɓi mulki bayan mutuwar ubansa, ike zalunci, yake gana wa mutane azaba, i shimfiɗa zalunci a ban ƙasa. Sai gashi Allah an wayi gari ya tafi da mulkinsa. Haka ne Allah ike yi wa wato ainihin azzalumai. Sai da ta kai ta kawo, saboda zaluncin wannan mai mulki, ana hira daga ɗaya daga cikin waɗanda ya ga abin da ya aikata, sai yake wata magana, ice usɗulun kabir, ice ga su nan jeren giyar gwano ne mai girma, min sayyaratil Asad, na motocin Basharul Asad. Motoci ne ga su nan iya ganinka, saboda ya ɗebi dukiyar Suriya ya mai da ita dukiyarsa, ya zuba ta a aljuhunsa, ya gina gidaje manya tafka-tafka da ba a taɓa ganin irinsu ba. Gina gidajen da Basharul Asad ya gina, daga gidajen da suke gidan bene da gidajen ƙasa, duniya ba ta taɓa ganin irinsu ba. Motoci da ake hawa, idan ka je garkar motocinsa, kai ka ce wani gidan gona ne, ka duba ido kake ganin kaji. Kawai kuɗin ƙasa ya mai da shi dukiyarsa. Rayukan mutane ko bai mai da su komai ba.
Wannan mai magana ice usdulun kabirun min sayyaratil Asad, ice allati tablughu qimatuha mi'atil malayin min ad-dularat. Ice wanda ƙimar kuɗin motocin nan ɗaruruwan miliyoyin daloli ne, kamar a kuɗin Najeriya ne ka ce biliyoyin kuɗi na me kawai motoci, banda gidaje. A daidai lokacin da ya ce talakawansa suke rayuwa a cikin yunwa, wasu suke rayuwa suna bara da roƙo, wasu suna wato ainihin sansani na 'yan gudun hijira, wasu suna wasu ƙasashe sun gudu sun yi gudun hijira, suna cikin tashin hankali. Amma shi siyan motoci da gina manya-manyan gidaje shine a gabansa, da zubar da jinin bayin Allah, a danna wasu a cikin fursunoni, zalunci kawai, kamar yadda muke ganin irin mu ma a ƙasashen. A daidai lokacin da talakawa suke cikin baƙin talauci, a daidai lokacin za a ce za a sake wa 'yan majalisu motoci, a daidai lokacin za a ce shugaban ƙasa zai siya jirgin shaƙatawa, a daidai lokacin za a ce a gyara gidan mataimakin shugaban ƙasa naira biliyan kaza, a daidai lokacin haka za ka riƙa gani. Haka suke azzaluman shugabanni. Haka wannan mutumi shi ma ya shimfiɗa zalunci wanda ake ce da shi Basharul Asad. Ɗaya daga cikin malamai ya ce Basharul Kalb, kare ne ba zaki ba, don wannan ɗabi'a da yake ta rashin dattako, wato ainihin a'a ɗabi'a ce ta karnuka ba ta wato ainihin zakuna ba. Bai cancanci sunan Basharul Asad ba, ya kamata a kira shi da Basharul Kalb. Ya shugabanci mutane, ya yi zalunci, ya manta da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya ce wa tilkal qura ahlaknahum. Allah ya ce ku duba ga sunan alƙaryatu ne, dauloli ne da suka rayu kuma mun halakar da su. Allah ya ce wa lamma zalamu, lokacin da suka yi zalunci sai muka halakar da su. Allah ya ce wa ja'alna li mahlikihim maw'ida, mun sanya wa lokacin halakar da su lokaci, kuma da ya zo muka ƙarar da su. Kamar haka ne muke gaya wa duk wani azzalimi da yake zaluntar talakawa ya sani cewa Allah ya sa lokacin halakar da shi, kuma za a wayi gari Allah ya tafi da shi. Nawa nawa aka yi a ƙasarmu waɗanda suka yi zalunci kuma Allah ya tafi da su. A kwana-kwanan nan lokacin da Buhari yake mulki, akwai ɗaya daga cikin wanda ya riƙe hukumomi na tsaro a Najeriya, aka same shi ya kwashi kuɗin wannan hukumar, ya canza su daloli, ya rasa inda zai sa su, sokawe gidan kashi nan ya je ya jera daloli a cikinsu kawai, cika su tab da dala. Kuɗaɗen da za a siyo jami'an tsaro bindigogi, za a sai musu motoci, za a sai musu spare part, za a biya su allowances, za a yi kaza saboda su samu moral na su ba da tsaro ga rayukan 'yan ƙasa, ga dukiyoyin 'yan ƙasa. Shi kaɗai ya sace ya je ya zuba a cikin soka. Wani daga cikin shugabannin ƙasar nan har yanzu an kasa fitowa a faɗi waye, da ya saci mahaukatan kuɗi ya kai su Ingila. Su kansu Ingila suka ga kai, wannan kuɗin nawaye, har yanzu cikiya suke yi nawaye, ya ƙi ya je ya faɗa. Ya kwashe kuɗin ya kai can, bai bari an wa al'ummar ƙasarsa aiki da shi ba, kuma bai isa ya je ya ce nasa bane ba, kawai wa'ancan Turawan su za su mori kuɗin. Haka suke kwasar kuɗinmu su je su kai can su mutu, kuma arna Turawa su za su riƙe su yi amfani da kuɗin. Abin da zai baka takaici, zuwa za su yi su karɓi bashi a hannun Turawan nan da sunanku. Najeriya ta ci bashin dala miliyan kaza a gurin ƙasa kaza. Bayan sun karɓo kuɗin da zummar za a yi wa talaka aiki, idan aka zo kuma ba za a yi aikin ba, sai su raba kuɗin su sace. In suka sace, sai kuma su mayarwa da Turawan ajiya, kuma kuɗin ba za su dawo ba, kuma Turawan suna bin mu bashi. Wani irin shugabanni ne suke mulkar mu?
Billahi azimu, da a ce wa'annan ne suke mulkarka, gara a ce jakuna aka sa su ne suke mulkarka, jaki shugaban ƙasa da Mr. Jaki vice president. Wallahi da a ce wa inhum illa kal an'ami balhum adall. Irin mutanen da suke jagorantar mu kenan, irin su Basharul Asad. Haka muke gani mu ma a ƙasar mu, suna jagorantar mutane, sun manta da Allah ya ce zai yi maganinsu. Ya kyauta wanda yake wasu baitukan waƙa yana jan hankali a cikin baitukansa, ice li kulli shay'in idza ma tamma nuqsan. Ice duk abin da kaga ya cika, ya kai ya kawo, to kuma ka shirya tawayarsa da rushewarsa. Ya kai azzalimi, in zaluncinka ya cika, ya kai ya kawo, to kuma ka jira ƙarshenka. Allah ice a wannan mawaƙi ice fala yugharru bi tibil aishi insanu. Kar a ruɗe ka da jin daɗin rayuwa. Ka ganka kana mulkar mutane, kana zaluntar su, kana abin da ka ga dama da dukiyoyinsu, to kar wannan ya ruɗe ka. Kana kaiwa ka kawo, kana yin abin da ka ga dama, kar ya ruɗe ka. Ice hiyal umuru kama shahattuha duwalun, man sarrahu zamanun sa'athu azman. Ice haka lamarin yake, kamar yadda dauloli sun ga haka ɗin. Wanda wani lokaci ya faranta mar ƙwaya ɗaya, to kuma zai samu wasu lokuta barkatai da za su baƙanta masa. Wallahi duk wanda yake jagorantar mutane da zalunci, Allah sai ya kawo ƙarshensa wani lokaci. Ya ce wa hazihi daru la tubqi ala ahadin, wannan duniyar ba ta tabbata ga kowa, wala yadumu ala halin laha shanu, ba wani sha'ani da yake dawwama a yanda yake a cikin wannan duniyar. Tafiya take tana caccanjawa. Kamar haka ne muka gani Allah ya yi wato ainihin maganin wannan azzalumin shugaba, wanda shugabancin sai ya fara tun daga shekara ta 2000 har sai 8 ga watan Disamba wannan shekarar aka wayi gari ya gudu. Ya gudu ya bar motocinsa, ya gudu ya bar manyan gidajensa, ya gudu ya bar dukiyar Siriya, ya gudu ya bar mulkinsa, ya gudu ya bar abin da ya tara. Kamar haka ne muke jan hankalin jagororin Afirka baki ɗayansu da kuma na Najeriya a keɓance. Wallahi idan kun yi zalunci, kun ƙi ku taimaki waɗanda kuke jagoranta, wallahi billahi al'azimu, akwai wani lokaci da zai zo, wallahi ba ku isa ku zauna a ƙasar ba. Wallahi sai kun fita kun bar ƙasar, ba ku zama kawai ba ku isa ku yi ba, ballantana ku mulki al'umma. Gara ku mulke su bisa adalci, gara ku yi musu adalci, ku kyautata musu, su girmama ku, ku girmama su. Amma irin waɗannan da suke jagorantar mu, muna fatan idan ba su shiri ba suka mutu a haka, za mu gaya wa 'ya'yanmu babu maganar yaudara ta ƙare. Mutum ya rayu yana shan jinin talakawa, i zalunci mutane, sai bayan ya mutu familinsa da ike mutsiyata ne, munafukai, sai su samu wani matsiyacin marubuci, sai ya je sai ya rubuta biographinsa, sai ya rubuta ƙarya da gaskiya. Shi ya rayu yana zaluntar mu, yana shan jininmu, ya mutu an rubuta ƙarya da gaskiya a kansa, an ajiye a libraries. Mun mutu kuma 'ya'yanmu su ɗauka su karanta, su zaci wani mutumin kirki ne, su rayu suna girmama wanda ya zalunci iyayensu da kakanninsu. Za mu yi wa 'ya'yanmu bayani cewa kun ga shugaba wane da ya yi shugabanci lokaci kaza, azzalumi ne shi, ya yi kaza, ya yi kaza. In ka biyo ta kabarinsa, ka tofa wa kabarin yawu. Mu tsine musu bayan sun mutu. Dan ɗaya daga cikin malamai ya ce ya halatta a tsine wa tsinanne, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa wasu da suka yi aikin da za a tsine musu. Lokaci ya yi da irin waɗannan mutane ya kamata a daina musu kara. Ba wani wai ya mutu wai shikenan wai a rufe, a rufe. A'a, a'a, tarihi baya cin amana, sai an karanta tarihi dalla dalla. Wani azzalimi ne, Shine ya riƙe maƙogaran talakawa, isha jininsu, ya kwashe dukiyoyinsu, ya ƙi yin abin da ya kamata. A karanta wa yara da suke tasowa dalla-dalla su sani, saboda shi ma bai mana kara da yake mulkar mu ya sassauta mana ba. Babu yanda za a yi tarihin Siriya ya manta da zaluncin Basharul Asad, wanda ya rushe gidaje, ya rushe masallatai, ija aka yi wa mata fyaɗe, aka kashe yara ƙanana, ya rusa Siriya ta zube akan gwiwoyinta, itashi hankali ya haifar da civil war a Siriya, aka dinga zubar da jinin musulmi, suna gudu suna hijira. Babu yanda za a yi tarihi ya manta da wannan, kamar yanda babu yanda za a yi tarihi ya manta da waɗanda suke jagorantar mu a yau, waɗanda suka sa abinci yake ba mu tsoro. Abinci da ba komai ba ne a wajenmu, abinci ya dawo yanzu yana ba mu tsoro. To a gaya musu: ainal muluku zawi tijani min yamanin, wa aina minhum akalilu wa tijanu, wa aina ma shadahu shaddadu fi iramin, wa aina ma sasahu fil fursi sasanu, wa aina ma hazahu qarunu min zahabin, wa aina adun wa shaddadu wa qahtanu? Ata alal kulli amrun la maradda lahu hatta qadaw faka'anna alqauma ma kanu. Mai ƙawaka ice duk waɗannan suna ina? Daular Farisawa da aka yi tana ina a cikin masu mulki? Daular Rumawa tana ina? Da ya numfasa har Annabi Sulaimanu ya ce yanda ya shimfiɗa mulki, Annabi Sulaimanu annabin Allah, duk da yawa Allah ɗa'a, yau yana ina? Ballantana kai fajiri, fasiki, azzalimi mai shan jinin talakawa, ka zaci za ka dawwama. Duk waɗannan suna ina? In taƙamar ka kuɗi da dukiya, ina Ƙaruna da abin da ya tara na zinari? Idan taƙamar ka ƙarfi da gina manyan gidaje, ina Iran, suna ina? Ina Samudawa da Adawa? Sun ƙare. In taƙamar ka wani iya siyasa ce da shimfiɗa mulki, ina Sasanu? Baya nan, ba ma a san labarinsa ba da yawa, sai wanda ya leƙa littattafai ya gani. Duk babu su, sun ƙare. Ice to ka sani, ata alal kulli amrun la maradda lahu. Kowanne daga cikinsu wani lamari ne ya zo mar da ba wanda ya isa ya ingije shi. Hatta qadaw faka'anna alqauma ma kan, har sai da suka ƙare baki ɗayansu kamar ba a yi su ba. Haka ko ku yi mana adalci ko ku zalunce mu, za ku ƙare, mu ma za mu ƙare kamar ba a yi mu ba. Wa inda Allahi tajtami'ul khusumu, a gurin Allah kuma za mu gamu, a nan kuma Allah zai yi mana wato ainihin hukunci. Lokacin za mu gani wa yake bin wani bashi, wa ya zalunci wani, waye ya yi dakon zalunci ya zo gaban Allah da shi. Shi isa wata mata take cewa: iza jaral waziru wa hajibahu wa qadil ardi ajhafa fil qada'i, fawailun thumma wailun thumma wailun liqadil ardi min qadi samai. Idan alƙali da sakatarorin alƙali suka yi zalunci, suka danna haƙƙi saboda suna kan kujera ta shugabanci na hukunci, to su sani azaba ta tabbata, ta ƙara sauka, ta kuma tabbata daga alƙalin sama zuwa ga alƙalin ƙasa. Idan ka mulke mu, ka zalunce mu, ka nuna kafi ƙarfinmu kamar yadda Basharul Asad yayi, to azabar mai mulki a sama ta tabbata a gare ka. Allah muke roƙo, duk wanda yake ƙoƙarin cutar da mu, Allah ya karya shi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa dangane da irin waɗannan azzalumai, ice: falamma nasu ma zukkiru bihi, yayin da suka yi watsi da abin da aka tunasar da su da shi, Aka ja hankalinsu game da cewa ku yi adalci a cikin shugabanci, aka ja hankalinsu cewa ku daina zaluntar bayin Allah, aka ja hankalinsu cewa zalunci ba daidai ba ne, suka ƙi. Shine falamma nasu ma dhukkiru bihi, Allah ya ce fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Allah ya ce sai muka buɗe musu ƙofofin komai. Malam, suka ga arziki ta ko ta ina malam, kawai kwasar kuɗin al'umma suke. Ai kamar haka muke gani a wannan ƙasar. Aka yi musu nasiha, aka yi nasiha, suka ƙi ji. Kawai sai Allah ya buɗe musu ƙofofin arziki. Ai ba wanda yake kuɗi a yanzu yake samun kuɗi kamar waɗanda suke shugabantar mu. Man fetur da kake siyansa ₦1,100 da wani abun, bayan da kana siyansa ₦100 da wani abun, an ƙara ma wajen ₦800 a duk lita. Ina tabbatar ma kuɗin yana komawa ne aljihunsu, saboda gaba ɗaya kuɗin da aka ɗora a kai yana komawa ne lalitar gwamnatin Najeriya. In ya koma lalitar gwamnatin Najeriya, su kuma su suke sace kuɗin. Dan ba dan suna sacewa ba, da mun ga sun yi mana tituna da su, da mun ga sun yi mana asibitoci da su, da mun ga sun gyara mana wutar lantarki da su, da mun ga sun yi maganin rashin tsaro da su, da mun ga magunguna a asibitoci, da mun ga sun gyara iliminmu. Babu wani abu da suka gyara mana ko ɗaya. Komai kai kake wa kanka. Kar ka zaci ko tsaro, kar ka zaci akwai wani da yake baka tsaro. Kai kake bawa kanka tsaro. In kuma kana so ka gane haka, sai wani case ya kai ka wajen jami'an tsaro, zaka ga sai ka biya. Wallahi baka isa ka je wai wane ya cinye ma kuɗi, ka je ka sanar da wa'annan jami'an tsaron wai a kawo karɓo ma kuɗin ka salin alin, baka ba da kuɗin takardar rubuta statement ba, baka ba da kuɗin mota na zuwa a kamo shi ba, baka ba da percentage ba. Wallahi sai ka biya. Kai kake sayo kanka lafiya, kai kake sayo kanka titi ma da kake bi, ko da kuɗin ya je gurin gwamnati ko bai je ba. Kana tafiya a hanya kawai wani zai kama ka haka kawai, wallahi sai ya karɓi kuɗinka. Ya ƙirƙiri wani sharri, ka bi one way, ka kunna fitila baka kashe fitila ba, ka yi kaza, sai dai ya ƙirƙiri sharri sai ya karɓi kuɗi a hannunka. Mu muke saiwa kanmu ilimi. Nawa muke yin registration a jami'o'i? ₦100,000 kaza. Tun as primary da secondary mu muke sayo kanmu ilimi. Kai za ka sai littattafai, kai za ka yi kaza, sai ka biya kuɗin PTA, sai ka yi kaza. Me suke yi maka? Babu abin da suke ma. To kenan kuɗin da ake tatsa a jikinmu yana koma lalitar gwamnati ne, su kuma suna kwashewa. Shi yasa sai ka ga wai gwamnan banki kaza wai ana neman tiriliyan kaza a hannunsa, wai ya saci sama da kuɗin budget ɗin ƙasan na shekara kaza, shi kaɗai ya kwashi. Sai ka tarar wani accountant of the federation da yake yayi accountant a gwamnatin mai adalci, sai ka tarar shi ma ya kwashe kuɗin. Da kansa shugaban ƙasar ya ce abin kunya in mun kama ɓarayin mun karɓo kuɗin, shi kuma mun kamar ajiya, shi kuma sai ya saci. Su ne fa suke mulkanmu fa. Shi ne Allah ya ce lokacin da aka ja hankalinsu, aka yi musu nasiha, suka ƙi ji, Allah maɗaukakin sarki ice fatahna alaihim abwaba kulli shay, sai muka buɗe musu ƙofar komai, kuɗi suna shiga. Ba to wanda suke mulkar mu me ba su fi ƙarfin sa ba yanzu? Komai. Kai kake kukan abinci, kai kake kukan rashin tsaro. Tunda ake rashin tsaron nan, ka taɓa jin an je an kamo wani gwamna? Kai kake ku kuke. Wani sarki ma da aka kama shi aka kashe shi, ai dama da sarki masu mulkin gargajiya da mu ai duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Amma a cycle ɗinsu su bourgeoisie ɗin, ka ji su, ka ji su. Yanzu business tycoon na Najeriya, ko motarsa kana ji ana tsarewa? Duk titunan da ake kidnapping, kana ji ana tsare motarsa wai an yi kidnapping ɗin direbobinsa ko an yi kidnapping ko motarsa an ƙwace, kana ji? Me yasa ba za mu da hankalin mu? Me yasa su bourgeoisie ɗin ba a taɓa su, mu sai mu?
Mata sun fi ƙarfin mata, abinci sun fi ƙarfin abinci, mota sun fi ƙarfi, duk inda za su a duniya ba su da wata matsala. Shine fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in. Allah madaukakin sarki ice hatta idza farihu bima utu, har sai da suka ji daɗi, suka saki jiki dangane da abin da suka samu na mulki, na dukiya, na mata da motoci, na 'ya'ya da kaza da kaza. Suka ji daɗi kamar yadda Basharul Asadi malam ya gina manya-manyan gidaje, ya gina gidajen ƙasa. Wallahi wani gidan ƙasa malam da ya yi, a bidiyo ake haska shi, amma sai da na tsorata. A bidiyo ake hasko gurin, amma sai ya baka tsoro. Motoci kuwa malam, an shimfiɗa gidaje. Kai da baka je aljanna ka ganta ba, in aka baka wannan ƙwaya ɗaya aka ce shine aljanna ka, zaka ce Allah na gode. An zuba su malam, ya ji daɗi, ya saki jiki, ya yi rashin mutunci. Allah Maɗaukakin sarki ice a wannan lokaci ne akhaznahum bagta, kawai sai muka danƙe su kwatsam, babu zato babu tsammani. Kamar yadda Allah ya danƙi Basharul Asad kwatsam, babu zato babu tsammani. Allah, idan wa'anda suke zaluntar mu ba za su shiryu ba, Allah ka danƙe su ba su yi zato ba, ba su yi tsammani ba. Allah ka tafi da su, ka yi mana maganin su. Allah, sun kai makura ta rashin mutunci. Allah, duk inda mara mutunci ike, waɗanda suke mulkar mu sun kai wallahi. Kuma in kana so ka tabbatar, ka zauna ka nutsu, ka yi tunanin wai me yasa suke mana haka ne, wallahi a ƙarshe za ka fita ne da sakamakon kawai sun tsane mu ne. Saboda idan san abin duniya ne, sai ka ga me ba su da shi, me ba su tara ba. Kuma idan sun ma wani ɗan abu ɗan kaɗan, me zai hana su, me zai tare musu a cikin abin da za su ci gaba da samu? Magana ce ba masana suke cewa ba, idan duk wata za ka kashe miliyan 1, ka shekara 80 a duniya, biliyan 1 ta yi ma yawa. Su fa yanzu waɗanda suke mulkar mu 'yan shekara 60 ne zuwa sama, da biliyoyin kuɗi a akawunt ɗinsu, da biliyoyin kadarori na biliyoyin kuɗi. Kaga wanda yake nuna ma idan za su kashe 100 millions duk wata, ba za su ƙarar da kuɗinsu ba. To ku riƙe wannan man, ku yi haƙuri, mu kuma yanzu a ɗan waiwayo mu, mu ma a taimake mu, mu ɗan ji sauƙi. Ba za a yi ba. Kaga menene wannan? Kawai ƙiyayya ce. Kaman kai ne kuna tafa da wani a cikin sahara, yana da ruwa, ya sha ruwa ya ƙoshi, kai kuma ƙishirwa tana neman ta kashe ka. Yana da ruwa da ya ishe shi ya kai guziri, in zai dawo ya koma ya kuma ya idaɗa idaɗa, ruwa ba zai yanke mar ba. Ka ce ya taimaka ma da makwarwa ɗaya, ya hana ka. Akwai wani abu da zai gamsar da kai ba tsabar ƙinka yake ba, so yake ka mutu? To haka suke yi mana, haka suke mana. Cewa fa muka yi, ku yi haƙuri, ku ƙyale mu kawai mu ci abinci da sauƙi. Ku yi haƙuri, ku bar mu a maganin tsaro, ku daina kashe mu. Ku yi haƙuri kawai, in ba mu da lafiya mu je asibiti a ɗan duba mu. Ku yi haƙuri, ku ƙyale mu mu je makaranta mu yi ilimi. Kawai haka muke so. Ku kuma ku je ku yi ta yin abin da ba me talakan Najeriya yake nema sama da wannan? Babu. Amma ba za a yi ba, ba za a yi ba. Takaici zai nemi ya kashe ka in kana bibiyar ƙasar nan da abin da ƙasar take samu, da kuma ka binciki to suna ina. Sannan ka kalli wane nawa ya sata, ka kuma kalli kaza. Lokacin da Obasanjo ya mulki, kuɗin da kawai ya sace da sunan za a gyara wutar lantarki, masana suka ce da aka je wajen daji ne ma, ko ciyayin gurin ba a yanke ba, kuma babu kuɗin, kuma har yanzu babu kuɗin. A lokacin suka ce in aka raba wa 'yan Najeriya gaba ɗaya a lokacin, kuɗi irin na lokacin, kowa zai samu naira miliyan 4, sannan a samu canji, a ce to umma Najeriya, ga canjin ki, an gama raba wa 'ya'yanki. To ko a yanzu ka kalli kuɗin da ake nema a wajen Emefiele, ka lissafa su, ka Lissafa population ɗin 'yan Najeriya, ka raba musu kuɗin, ka gani kowa zai jiƙu. Shi kaɗai kawai ya kwashi. Ba fata muka yi kuma su raba mana ba, a tattara kuɗin a yi mana wani aiki da zai taimake mu. Ana cewa a wannan shekarar kaɗai wutar lantarkin Najeriya ta lalace sau 12. Wutar lantarkin nan fa da ita muke amfani mu rubuta huɗuba. Shi za ka gani da takardu yau, babu wutar lantarki. Sai dai ka ɗauki biro da takarda da alƙalami. Da ita muke bin dare mu yi karatu. Da ita ake walda. Da ita ne kamfani za su yi amfani su samu sauƙin cost of production, sai kuma cost of finished product ya ragu, ku samu sauƙi a kayan da ake siyarwa. Da ita ake kaza, ake kaza, ake kaza. Idan da constant wutar lantarki ba ta motsawa kaɗai, za a rage ma wajen sama da kaso 30 na tsadar rayuwa da kake ciki. Za ka daina siyo matarka gas ko ka daina siya mata gawayin girki. Za ta jona a wutar lantarki ta yi muku girki. Za ku dafa ruwa da za ku yi wanka. Za ku yi ka sa caji, ba sai ka kai cajin waya ba. Duk wannan zai rage ma budget da kake yi kana kashe kuɗi. Ba za a yi ba, an ƙi a yi kawai, ba za a yi ba. Ba za a yi ba. Allah ya ce sai muka danƙe su. Allah ka danƙe su bagta, ba su yi zato ba, ba su yi tsammani ba. Allah ya ce da muka danƙe su, fa idahum mublisun, sai ga su kuma sun zo sun fidda tsammani, sai ga su sun gurfana, sai ga su kuma abubuwa sun lalace musu. Ka kalli Allah, wato Allah ya tsani azzalimi. Shi yasa ni ma na tsani azzalimi. Allah da kansa da ya ci mutuncin azzalumai ya gama da su, kawai sai ya ce faquti adabirul qaumil ladhina zalamu, sai aka yanke bayan waɗanda suka yi zalunci, aka tafi da su, aka ƙarar da su. Sai Allah ya ce walhamdulillahi rabbil alamin. Ice godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Allah da kansa ya ji daɗi da ya maganin azzalumai. Shi isa Allah baya son azzalimi, kuma haramun ne ka so azzalimi. Shi yasa waɗanda suke son 'yan siyasar Najeriya, wallahi billahi al'azim, ku jiraci hisabin da Allah zai yi muku a gabansa kawai akan kun so azzalimi. Malamai suka ce yanzu kaman shedan ne, mutum sai zo ya ce yana son shedan a wanda Allah baya so, kai kuma kake son sa. Kaga yanzu kenan kun yi tawari kai da Allah. Allah yana can ɓarin, kai kana can ɓarin. Ta tabbata azzalumai ne, azzalumai ne, kuma ka je kana son su. Da ɗan AA kaza, da ɗan PP kaza, da in ma ɗan KK ne, duk baƙaƙen azzalumai ne, ba wanda za ka iya wankewa a cikinsu. Abin da ya bayyana a gare mu, waɗanda suke jagorantar mu. Amma sai ka ji saboda lalacewar ƙwaƙwalwa, wai kai ɗan ra'ayin wance ne, kai ɗan ra'ayin wane ne, ana ɗaga jijiyar wuya da kai, ana gwama numfashi da kai, bai ma komai ba. ‘Ya'yansa ne suke cin daula, da uwarsa in tana raye, da ubansa in yana raye, da matansa da karuwansa, su ne suke morewa. Amma da kai da ubanka da uwarka da ‘ya'yanka duk kuna cikin baƙin talauci da wahala. Cuta malaria sai ta kashe ɗan danginku. Amma wai ka je kana tada jijiyar wuya wai akan waɗancan mutane. Ni dai Allah ya sani na tsane su, har sai lokacin da suka shirya, ni ma sai in dawo sai in so su. Saboda Allah baya son azzalimi, ni ma kuma bana son azzalimi. Kuma Allah ya raba mu da azzalumai, Allah ya mana maganin azzalumai. Idan za su shiryu, Allah ka shiryar da su. Allah, in ba za su shiryu ba, Allahumma kfinahum bima shi'ita. Allah kai mana maganin su da abin da kaga dama. Allah kai mana maganin su da abin da kaga dama. Allah ka tafi da su, ka kawo mana waɗanda za su ji kanmu. Allah, waɗanda suke son mu, mu ma mu so su. Allah, waɗanda za su taimake mu, Allah ka yi riko da hannunmu. Allah ka yi riko da hannunmu. Allah kar ka samu mu ƙarar da rayuwarmu wajen goyon bayan azzalumai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.